Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu kalamai masu kaushi na zagi da ainihin tonan asiri wanda sabuwar Prime Minister wacce ta lashe zaɓe a cikin satin nan ta ƙasar Italy mai suna Giorgia Meloni ta gaya wa Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa. Duk da yake an taso da wannan magana ne, wasu suna ganin kamar ma yanzu ta yi ta, to amma magana ce da ta yi tun shekara ta 2018 a farkon fara rikicinsu da Faransa akan 'yanci rani ko kuma 'yan gudun hijira wanda Faransa take kora su zuwa kan iyakar ƙasar Italy ɗin. Wani bidiyo ne wanda kafafen yada labarai, gidajen talabijin suka taso da shi, wanda aka ga ita wannan prime minister a ciki a wancan lokaci tun gabanin ta zama shugaba kenan, tun tana 'yar majalisa, tana mai caccakar Emmanuel Macron, tana jifansa da kalamai cikin jarumta da ƙarfin zuciya a matsayin martani gare shi kan kalaman da ya gaya wa ƙasar su ta Italy. Abubuwa uku ne wanda ta yi wa Emmanuel Macron akan su. Abu na farko, da'awar da ya cewa su ababen kyama ne, munana ne su 'yan Italy. Na biyu, su 'yan wulakanci ne. Na uku, su gajiyayyu ne. To wajen ba da amsar gajiyayyu, a nan ne ta faɗi wasu kalamai da za mu iya kiran su da tonan asiri game da abin da Faransa take yi a ƙasashen Afirka, musamman irin su Niger, Chadi, Mali da sauran ƙasashe wanda Faransa ɗin ta yi wa mulkin mallaka a baya. Duk da an ce an ba su 'yanci, amma har yanzu, kamar da za mu ji a cikin wannan rahoton, mataimakin firaminista da ya gabata ya tuhumi Faransa da cewa har yanzu tana mulkin mallaka a ƙasashe 10 daga cikin ƙasashen Afirka. To amma gabanin mu shiga cikin shirin, bisa munasaba, bari mu tattauna game da ita Giorgia Meloni, wacce ita ce ta lashe zaɓen firaminista a halin da ake ciki a yanzu da kaso 45 cikin 100. Jam'iyyar ta mai suna Brothers of Italy ita ce ta lashe zaɓe da kaso nawa? 45 cikin 100, wanda tuni jam'iyyar adawa ta sallama tun kafin gabanin aje ko ina. Irin da abin da ya faru a Najeriya a lokacin da APC ta ci zaɓe, tun gabanin aje ko ina a tsohon shugaban ƙasa mai girma Goodluck Jonathan ya kira mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana mai masa murna da cewar shi ɗin shine lashe zaɓe tun kafin fa a sanar a hukumance. To haka ita ma jam'iyyar adawa ta Italy ga wannan ƙungiyar mai suna Brothers of Italy ta fito ta yi murna, ta nuna cewa ta san cewa su suka lashe zaɓe. To wannan baiwar Allah ita ce dai mace ta farko da ta zama prime minister a tarihin Italy. Jam'iyyar su ta yi mulki tun bayan yaƙin duniya na biyu daga 1902 zuwa 1945. To ba su ƙara mulki ba sai a wannan lokacin a shekara ta 2022. A wannan watan da muke ciki, a wannan satin ta lashe zaɓe. An haifi Giorgia Meloni a 1977, kaga zuwa yanzu tana da kimanin shekaru 50 kenan. An haife ta a ƙasar Italy kuma ta taso kamar marainiya tare da tana da uba. An ce mahaifinta ya gudu ya batta da ita da mahaifiyarta, ya yi can ya shiga duniya. To haka ta taso a yanayi na wato ko maraici, duk da yake tana da uba. Kuma tun tana karama an ce ita mutum ce mai jiki haka, hakan yasa ta riƙa fuskantar tsangwama daga mutane da tsokana saboda tana da kiba. Amma bayan ta girma kamar kibar ta tafi. Dama ko waɗanda za ga suna yara suna da jiki, bayan sun girma kuma sai ka ga sun rame, sun zama kamar madaidaita ko sirira. Wasu kuma za ka sun taso suna ƙanana ba su da jikin da in suka girma sai su yi jiki. To a taƙaice, wannan baiwar Allah yanzu ita ce ta lashe zaɓen prime minister a halin da ake ciki a yanzu a ƙasar Italy, wanda hakan ya canja tarihin ƙasar ta Italy tsawon lokaci. A game da waɗannan kalamai da ta furta, ya kyautu a ce mun wato ko sanya muku bidiyon an ji muryarta tana yi. Sai dai saboda gudun haƙƙin mallaka ba za mu saka muku murya ba, amma za mu sanya muku bidiyon sannan mu ɗora fassarar kalaman da ta faɗa a kai.
Emmanuel Macron ya siffanta mu da cewa mu ababen kyama ne, munana. Ya siffanta mu da cewa mu 'yan wulaƙanci ne. Ya siffanta mu da cewa mu gajiyayyu ne. Ai gabaki ɗayanku kun dai ji abin da ya faɗa a kanmu, kun ji ko? Ya ce mu gajiyayyu ne, mun kasa ɗaukar nauyi. Abin kunya, to Macron, barka ji. Gajiyayyu su ne waɗanda suka yi ruwan bama-bamai a kan Libya saboda suna baƙin cikin ita Italy ta ci gaba ta hanyar mu'amalar man fetur da Gaddafi. Sannan suka ƙyale mu muna fama da 'yanci rani ba a bisa tsarin da doka ta tanada ba. Amma 'yan wulaƙanci, Macron, su ne 'yan Faransa waɗanda suke koro 'yan gudun hijira Suke koro 'yanci rani zuwa ga iyakokin ƙasa. Amma abin da ya fi haka muhimmanci, ko da yake bari in duba, ya kamata ina so in faɗi komai daidai da daidai. Cewarka munana, cewarka mu munana ne, ababen kyama. Daga nan gurin sai dariya ta kama ta, bata iya ci gaba da magana ba, sai ta riƙa yin dariya ƙasa-ƙasa. Ababen kyama su ne 'yan Faransa, Faransa ɗin da take ci gaba da mulkin mallaka ga 'yan Afirka ta hanyar ci da gwaminsu wajen buga musu kuɗaɗe a ƙasashe har 14, sannan ta lazumta musu biyan harajin buga musu waɗannan kuɗaɗen. Sannan tana amfani da 'ya'yayensu wajen bautar da su wajen haƙo ma'adinai, da kuma amfani da su wajen haƙo ɗanyen gwal, irin abin da yake faruwa a ƙasar Nijar, ta yadda Faransa take sawa a haƙo mata 30% na ma'adanin uranium wanda take buƙata wajen ƙera makamin nukiliya, a daidai lokacin da 90% 'yan Nijar suke rayuwa babu wutan NEPA. Da haka Macron, babu wani surutu da za ka yi mana. Domin 'yan Afirka suna ƙauracewa ƙasashensu ne ta dalilin ku, don haka mafita ɗaya ce, shine a cire 'yan Afirka daga ƙarƙashin ikon Turawa. Bari dole ne a 'yanta Afirka daga ƙarƙashin ikon wasu daga cikin ƙasashen Turai, don haka ba za mu karɓi waɗannan surutan daga gare ku ba.
Ta waɗannan kalamai da Giorgia Meloni ta yi, kalamai ne na martani ga Emmanuel Macron, kuma ba za su taɓa yi masa daɗi ba. Shi yasa za ka ga wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai na Turai sun ƙi wallafa wannan bidiyo tun a wancan lokaci. Yanzu ma kuma da aka taso da shi, ya zama kamar yana da haɗari a wajensu sosai da sosai, saboda an soki ɗaya daga cikin mambobi na ƙungiyar NATO, wato Emmanuel Macron. Idan muka ɗauko gaba ta farko, martanin da ta masa game da cewa su gajiyayyu ne. Asalin rikicin su, kamar yadda muka ambata, rikici ne da ya samo asali tun a shekara ta 2018, lokacin da aka fara samun yawaitar 'yan gudun hijira waɗanda suke nufatar Faransa ɗin daga ƙasashen Afirka da ma wasu ƙasashen Turai da suke 'yanci rani da suke ƙoƙarin saɗaɗawa cikin Faransa. Emmanuel Macron bai yarda da karɓar 'yan gudun hijira ba. Amma waɗannan 'yan gudun hijira ɗin da ba a karɓa, namu na Afirka su ne. Idan na ƙasashen Turai ne, to marhaban, za a karɓe su ƙirji buɗe, za su shiga cikin Faransa. Amma idan 'yan gudun hijira ne da suka taso daga ƙasashen Afirka, misali daga Nijar ko Chadi ko Burkina Faso ko daga Nigeria misali, za su shiga Faransa, to ba za a karɓe su ba. Sai a tarkata su, a kora su zuwa kan iyakar ƙasar Italy. To wannan ne ya haifar da kace na ce tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu tun a lokacin wancan wato Prime Minister mai murabus na ƙasar mai suna Mario Draghi, wanda bayan tsige shi, ko mu ce tarsasa masa, tunda dai kamar tawaye aka yi masa, yayi murabus da kansa, aka zaɓi ita wannan mai suna Giorgia Meloni ɗin. To wannan kace na ce ya fara tun daga wannan lokaci, inda su ma Italy suka ƙi karɓar waɗannan 'yan gudun hijira, kasancewar sun nufaci ƙasar su ne, sun nufaci Faransa ne. Dan me za su ƙi karɓar su, su kuma turo su ƙasar Italy, bayan su ne suka yi wa ƙasashen su mulkin mallaka? Kaga jama'a su ne. Misali, idan da 'yan Najeriya za su yi gudun hijira su tafi wata ƙasa, kaga kyautuwa su tafi ina? Kyautuwa su tafi Ingila, tunda ita ce ta musu mulkin mallaka, kamar ita ce uwarsu a tsarin demokuraɗiyya. To Faransa sai ta ƙi karɓar waɗannan 'yan gudun hijira waɗanda 'ya'yayanta ne, ta riƙa ainihin wato ko mace waɗannan 'yanci rani, ta riƙa kora su zuwa kan iyakar Italy, wanda hakan ya haifar da aka fara samun zaman su da su ya fara zama kace na ce, aka fara samun zaman wato doya da manja da faɗe-faɗe marasa daɗi tsakanin waɗancan wato ko ƙasashe guda biyu. To a wannan lokaci ne ma wannan mataimakin prime minister na wannan lokaci ya nemi Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sanya wa wato ƙasar Faransa takunkumi. A cewarsa, Faransa tana ci da gumin 'yan Afirka, kuma ma a halin da ake ciki yanzu, kusan daga cikin ƙasashe 14 da Faransa cewa mulkin mallaka, ƙasashe 10 suna ƙarƙashin mulkin mallaka ta ne, wanda Najeriya tana daga a wannan, Nijar, Chadi da Mali duk suna daga cikin waɗannan ƙasashe. Har yanzu Faransa tana yi musu mulkin mallaka ne. To wannan ya tada hatsaniya kuma ya janyo martani mai zafi tsakanin ƙasashen guda biyu. Har ma ita Faransa tana cewa ba ta so su sa kafa wando ɗaya da ƙasar Italy, tana so su ci gaba da zaman lumana irin wanda suka saba. A taƙaice dai kamar tana neman sulhu ne. Tun daga wannan lokaci ne ta kai ga ya mai da wani martani mai zafi ga ƙasar, ya siffanta 'yan ƙasar da waɗannan kalamai guda biyu: ababen kyama, 'yan wulakanci, ma'ana masu wulaƙanta 'yanci rani, sannan kuma wato ko gajiyayyu. To idan ku duba jawabin Giorgia Meloni, wannan kalmar ta gajiyayyu ta fi ɗaukar hankalinta sosai, kuma ta fi yin martani mai zafi. Shi yasa anan ta ce gajiyayyu su ne waɗanda suka jefa bama-bamai a kan Libya, saboda Gaddafi yana shirin komawa yin hada-hadar man fetur da ƙasar Italy. To kasancewar ita Faransa ta dogara, kusan zan iya cewa Kaso mai tsoka na arzikin ta dogara ne akan fetur ɗin ƙasar Libya. Ba za ta taɓa so a ce ta koma hulɗar man fetur da ƙasar Italy ba, wanda ita kuma Italy ci gabanta ne. Abin da take tatsa na arziki a Faransa zai koma hannun wa? Italy. To kaga gajiyawa ce za ta sa su yaƙi Libya, saboda Libyan za ta yanke wannan hulɗa ta man fetur da su. Shine take maida masa martani da cewa gajiyayyu su ne waɗanda suka yi ruwan bama-bamai a Libya, suka kashe Gaddafi, suka wato saboda Libya din za ta yi hulɗar man fetur da ainihin ƙasar Italy, dan kawai Faransa tana bakin cikin Italy ta samu ci gaba, ta kuma bar su suna fama da 'yan gudun hijira. Kullum sai dai su turo musu 'yan gudun hijira, amma 'yan cirani, amma kuma abin da ya shafi ci gaban su ba sa ƙauna. Wannan gabar ta ji hankalinta sosai. Kuma idan muka duba, dole mu yi magana akan kashe Gaddafi, akan wannan dalilan da suka sa a kashe Gaddafi. Yanzu idan muka duba jawabanta, cewarta gajiyayyu su ne wanda suka ruwan bama bamai akan Libya saboda suna bakin cikin gajiyar man fetur da Italy za ta ci sakamakon hulɗa da ƙasar Libya. Kenan a jawabanta tana nuni da cewa dalilan da suka sa aka kashe Gaddafi, aka hamɓarar da gwamnatin sa, akwai mai dalilin man fetur, ƙoƙarin mamaye wato da yin iko da isa akan man fetur ɗin Libya. Kaga wannan ya saba wa abin da ƙasashen wa Tarayyar Turai take ta yaya ta cewa dalilin da yasa suka yaƙi Libya shine mulkin kama karya da Gaddafin yake yi na tsawon shekaru 45, kuma 'yan ƙasa sun yi tawaye, sun nuna ba sa so, amma ya ƙi yarda a yi zaɓe a cikin ƙasarsa. Wannan shine duk kafafen yaɗa labaran su suke yaɗawa, amma kuma a haƙiƙa maganar wannan baiwar Allah ta ƙaryata haka. To daga cikin dalilan da suke ƙarfafar maganar Jiyoji, akwai wasu takardun sirri da aka samu kusan 3,000 waɗanda aka watsa su na wato tsohuwar sakatariyar harkokin waje ta ƙasar Amurka mai suna Hillary Clinton, wacce a cikin waɗannan takardun aka bayyana sababba uku da suka sa a kashe Gaddafi. Ba su ne waɗannan sababba da wancan sababi da ake yaɗawa na yana mulkin kama karya ba. Sababi na farko, kamar da takardun suka nuna, shine yunkurin ƙera kuɗin Afirka masu rufin zinare wanda Gaddafi ya yi, wanda hakan barazana ne ga kuɗaɗen ƙasar wato ko Faransa wanda take mulkar ƙasashen Afirka da su, kuma barazana ne ga dalar Amurka wacce Amurka take mulkar ƙasashen Afirka da su. Kamar da kuka sani, duk wanda ya san yadda ake cinikin kayayyaki da dala a Najeriya baya buƙatar dogon bayani akan cewa ana ci gaba da mulkanmu ne ta hanyar amfani da dala, kamar da ita kuma Faransa take amfani da euro take mulkar waɗancan ƙasashe. To Gaddafi ya yunƙurin samar da kuɗi na zinari da azurfa wanda aka yi musu murfi na zinari da azurfa. Wannan yunƙurin zai karya wato ko lagon waɗancan ƙasashe, zai karya dala, zai karya euro, zai zama da mafi yawan ƙasashen Afirka za su riƙa amfani da waɗannan kuɗaɗe da wato ko Gaddafi zai samar. To fa wannan dole zai tashi hankalin waɗannan ƙasashe, kuma zai tashi dukkan membobinta da ke ƙarƙashin wato ko Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun samu rahoto ne ta hanyar wani ɗan leƙen asirin Faransa wanda ya gano cewa Gaddafi ya fitar da ton 1,000 a ton 143 na zinari da ton 140 da 143 na azurfa. An fitar da shi daga babban bankin Libya zuwa kudu maso yammacin ƙasar, zuwa iyakar Libya da Chadi da iyakar Libya da Nijar. To samun wannan rahoton ne yasa suka bi diddigi suka gano manufar Gaddafi na samar da waɗancan kuɗaɗe. Ke dama wannan yunkurin abu ne da ba zai yiwu ba, dole sai ya samu haɗin kan waɗannan ƙasashe. Amma kuma fitowar abin a matsayin fili, a matsayin hujja da za su iya kama shi da shi, ba su tabbata ba sai ta dalilin fitar da waɗannan zinari da azurfa. To wannan shine sababi na farko da waɗancan takardu na sirri suka fitar. Sababi na biyu shine lalata shirin Gaddafi na ciyar da ƙasar Libya gaba ta hanyar canja hada-hadar man fetur daga Libya zuwa ƙasar Italy. Saboda Gaddafi yana so ya riƙa samun kaso mafi tsoka wato man fetur ɗin da ake haƙowa a ƙasar. Kamar da kuka sani, alaƙar da suke mana a Najeriya kenan, a ƙasar mu za a haƙa kuma sai an kai wata ƙasa ta tace, kuma kaso mafi tsoka na abin da aka samu na man fetur ɗin nasu ne. To haka ma suke wa Libya. To Gaddafi yana so ya zama ƙasarsa ita take samun kaso mafi tsoka na wannan man fetur da ake haƙa, madadin a ce a haƙa a kai wa Turawa ya zama kaso mafi tsoka nasu ne, ya zama ƙasarsa ita ce take da wato ko kaso mafi tsoka. To ƙasar Italy ta amince da sharuɗa da dokokin da ya zo musu da ita, wanda su ma za su ci gajiyar man fetur ɗin, amma dai ƙasarsa ita za ta fi cin gajiyar wannan man fetur. To fa nan gurin ƙasashen Turai hankalinsu ya tashi. Dalili na biyu kenan da yasa aka yaƙi wato ko aka yaƙi Gaddafi. Dalili na uku shine yunƙurinsa na kan haɗa ƙasashen Afirka su zama tarayyar Afirka kamar da ake da tarayyar Turai. Wannan ba zai wa ƙasashen Turawan yamma daɗi ba, kasancewar suna ci ne da gumin Afirka, kamar yadda wancan mataimakin firaminista da ya gabata ya faɗa a cikin abin da muka ambata muku a baya. Duk wuyar da 'yan Afirka suke ci, ku ta aiki kuna shan wahala.
Kuɗaɗen suna koma ne zuwa gaba zuwa waɗancan manyan ƙasashe, shine ta hanyar ciniki, cinikayyar kayayyakin ku na amfani da yau da kullum da kuɗaɗen su. To waɗannan su ne sababba guda uku da suka sa aka kashe Gaddafi. Sabanin abin da kafafen yaɗa labaran su suke ta yaɗawa na cewa yana mulkin kama karya tsawon shekaru 45, ya hana a demokuraɗiyya, 'yan ƙasa suna zanga-zanga, sun yi tawaye. A'a, su ƙirƙirar su aka yi kawai don a cimma wancan manufar. Kamar da in ka zo Najeriya, su Muhammad Yusuf wasu makiya ne suka ƙirƙiro su don a fake da su a ƙirƙiro duk waɗannan fitintunan da kuke gani a yanzu. To su ma can aka fake da 'yan tawaye. Daga nan gurin shugaban ƙasar Faransa na wancan lokaci, Sarkozy, ya je ya gayyato wato ƙawayen ƙungiyoyi, ko mu ce ƙasashen ƙawance da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta NATO, suka zo suka shigo cikin ƙasar a matsayin sojojin tawaye, suka yaƙi da Gaddafi, suka rusa shi tsawon watanni 7 suna yin wuta. Da ƙarshe aka yi masa kisan wulaƙanci, aka riƙa jan gawarsa a hannu. Allah Ubangiji muke roƙo da ya ji kansa, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa. Haka kuma daga cikin jawabanta da jawaban tsohon mataimakin firaminista akwai magana da suka yi akan Afirka. Kalaman Giorgia Meloni, abin da ta ambata a cikin kalamanta cikin zafi da karsashin zuciya, cewar suna bautar da 'yan Afirka ƙasashe 14. Kun ji dai tana faɗin yadda suka jefa ƙasar Nijar a cikin wani hali. Ana amfani da 'ya'yan ƙasar wajen haƙo ma'adanai, ɗanyen gwal, makamashin wato ma'adanin uranium wanda ake amfani da shi wajen ƙera makaman nukiliya. Ana bautar da su a daidai lokacin da 'yan ƙasa kuma suke fama da matsalar wutar NEPA. To wannan ba iya Nijar ba, ta dai ba da misali ne, shi yasa ta ce irin abin da yake faruwa a ƙasar Nijar, ƙasashen da taiwa wannan suna da yawa a ƙasashen Afirka. To da wannan ne ake ganin cewa a matsalolin da muke fama da shi na matsalar wutar lantarki da wasu matsaloli, hatta abin da ya shafi tsaro, wannan ƙasa tana daga cikin ƙasashen da suka sabbaba mana. Shi yasa a cikin jawabanta ta ce wato 'yan gudun hijiran nan ba magana ce ta a riƙa ɗebo su su riƙa tafiya ƙasashen Turai, magana ce ta a raba su da ƙasashen Turai, a ba su 'yancin kansu su je su ci gashin kansu, komai kada wani bature ya riƙa musu katsalanda. Wannan shine zai ba yankin Afirka zaman lafiya, saboda ta dalilin ku ne, kamar yadda ta faɗa, suka faɗa wannan matsalolin. Tana ishara ne da abin da yake faruwa na rashin tsaro a ƙasashen Afirka, Najeriya, Niger, Mali, Burkina Faso, Chadi, duk ta ce ta dalilin ku ne, in kuka rabu da su za su zauna lafiya. Shine hakikanin maganganun da ta yi. Ba shakka waɗannan kalamai nata sun fassara abubuwa da yawa da ba a son faɗi, ko kuma wasu abubuwa da ake faɗi a zaurance a ɓoye, saboda fito da su a fili yana da matuƙar hatsari ga wanda ya furta su. To Allah Ubangiji. Faransa ga ƙasashen Afirka abu ne a fili, ba ita kaɗai ba, da ita da takwararta a wato Amurka, suna hawa kan kafaɗin 'yan Afirka ne suna rayuwa. Wannan abu ne da kowa riga ya san haka, sai dai kawai babu yanda za a iya yi, babu wani mataki da za a iya ɗauka saboda ƙarancin haɗin kan ƙasashen Afirka. Daga ranar da ƙasashen Afirka kansu ya haɗe, kuma yunƙurin da shi Gaddafi yake na aka kawar da shi. To matsalar shine su ɗin ba za su taɓa bari kan ya haɗu ba. Da zarar sun fahimci cewa akwai wani abu da zai zo ya haɗa kan ƙasashen Afirka, to wanda ya fara kawo tunanin ma za a kawar da shi. Ba za su taɓa barin wata shubha ko wani motsi ɗan ƙanƙane ya taso wanda zai wayar da kan 'yan Afirka ba, face sun kawar da wannan motsi ɗin. Amma haɗewar ƙasashen Afirka shine zai magance irin waɗannan matsaloli na maya da ake wa al'ummar musulmai, ake wa al'ummar Afirka. To ga wata shubuha, wannan baiwar Allah a Giorgia Meloni, an taso da magana ta bayan ta ci mulki. Abin mamaki sai ga wasu daga cikin 'yan jaridu, wanda mu mun san irin waɗannan 'yan jaridun kwangila ne. Su shubuha kawai da suke tasowa, Meloni ɗin nan, Giorgia Meloni makiyar musulunci ce, Kirista ce mai tsatsauran ra'ayin Kiristanci, ba ta ƙaunar musulunci. To abin da muke faɗi, gaba ɗaya ma ƙasashen ba wanda zaka ce ba maƙiyin musulunci ba ne. Menene manufar da ta sa suka taso da wannan maganar? Manufar shine suna tare da ƙasashen Turawan Yamma, kuma siyasa ta kafafen yaɗa labarai tana tasiri. Kamar da muka gaya muku, akwai danniya a cikin rahotannin da ake wato nakalto muku game da yaƙin Rasha da Ukraine. Akwai danniya, akwai ƙaryayyaki, akwai abubuwa da yawa da ba ma a iya faɗin su. Kamar da abubuwan da ke faruwa a Filistinu, abubuwa da yawa jujjuya muku haƙiƙa ake. To wannan shi ma wata manufa ce ta juya haƙiƙa, tunda bidiyon ya riga ya bayyana ana yaɗawa, bari a ɗauke hankalin musulmai, tunda mafi yawan ƙasashen Afirka da ake magana na musulmai ne, bari a ɗauke hankalinsu daga waɗancan maganganu da ta yi akan ƙasar da take wato ciyar da su baya zuwa ga wata manufa ta addini, don su ɗauka cewa to fa wannan fa matsala ta same su, tunda Joji ta karɓi mulkin Italy, to fa za ta fara ba wa ƙasashen musulmi matsala. Wannan shine, ba wani abu ba. In ba haka ba kuwa, matsala wace iri kuma ake magana? Matsaloli nawa ne ƙasashen da ake ganin su ne manya suke da kima suke jefa ƙasashen Afirka? Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki. Duk wani tsari wanda yake ba mai kyau ba baya ɗorewa.
Adalci shi ke ɗorewa, amma zalunci, duk wasu dabaru da duk wani wayo da duk wani tanadi da za a yi, daga ran da Allah ya so ya ruguza shi, lokaci guda Allah zai tafi da shi. Kamar hadiri ya taso a ruwan sama a ɗauke, haka Allah zai tashe su ya gama da dukkan wata azzalumar ƙasa. Sannan in Allah ya so, a juyin siyasa din zai iya kawo ta gwamnatin da ba ta da ra'ayi irin wannan, ta rusa duk tsare-tsaren da suka zo da shi. Allah mai iko ne akan komai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar da mu lafiya, ya mana maganin fituntunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.